Ƙarshe da ɗan tsokaci bisa ga abin da ke faruwa a Kano game da sha'anin Hisba ko kuma shugaban hukumar Hisba na Kano da gwamnatin Kano. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba da umarnin a ciyar, a yi taimako, wanda ya kwaɗaitar da bayin Allah akan sadaka da tufatarwa da ciyarwa da ma'abuta yunwa da talauci. Ubangijin nan da ya ce, wa ya sanar da kai menene aka ce ma hawan tudun mun tsira? To abinda a hawan tudun tsira, watan ‘yantar da wuyayi, ko kuma a ciyar da abinci a yini ma'abucin yunwa, a ‘yantar da wuyayi ko a ba da abinci ga yini ma'abucin yunwa, a kalli sadda al'umma suna cikin yunwa a taimaka musu, maraya ma'abuci kusanci ko miskini ma'abuci talauci. Ubangijin da ya ƙarfafa kira zuwa ga ciyar da abinci cikin watan Ramadana da taimakawa da tausasa ma bayin Allah a cikin watan Ramadana ta harshen annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinsa, manzonsa, fiyayyen wanda ya kwaɗaitar da al'umma akan a ciyar saboda Allah, musamman a cikin watan Ramadana, lokacin da al'umma take da tsananin buƙata. Annabin nan da ya ce sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, anfiq yabna Adam yunfaq alaika, kai ɗan Adama, ɗebi dukiyarka ka ciyar, kai kuma a ciyar da kai. Ɗebi dukiyarka ka ciyar, kai kuma a ciyar da kai. Watan ka taimaka, Allah ya taimake ka. Lokacin da an ka tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu da abin da yake a cikin musulunci, sai ya ce ka ciyar da abinci. Kuma annabin da ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku tausasa ma wanda a bisa bayan ƙasa, Ubangijin da a sama ya tausasa muku. Da alayensa da sahabban shi ma'abuta ciyarwa da taimako, waɗanda Allah ya yaba cewa suna ciyar da abinci ga mai son shi, bisa ga suna son abincin, amma su ɗiba su ciyar, su ba miskini ko maraya ko ribabbe. Ko yaushe yanzu akwai miskinai suna nan, kuma ko yaushe akwai marayu, kuma ko yaushe akwai ribabbe. Allah wanda ya ce sifan muminai ya yabi sahabbai da ita, suna ciyar da dukiya bisa suna hihita wani akan kansu, ko da suna da buƙata, suna da buƙata abu sai su hihita wani a kansu, da mabiyansu da kyakkyawar biya har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, muna kusan shiga watan Ramadana. Al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ta wayi gari cikin tsanani da hali mara kyau, talauci da yunwa, tsananin tsada, garkuwa da mutane, fitar da mutane daga gidaddajinsu. Da wannan al'umma tana da buƙatar sadaka da ciyarwa da agazawa domin ta shiga watan Ramadana cikin aminci da jin daɗin rayuwa, domin ta samu damar yadda za ta bauta ma Allah, yadda za ta yi ayyuka na gargari. Bisa ga wannan, ana nema daga duk wanda Allah ya rilwanta ma ya miƙa hannun taimako ya taimaka. ‘Yan uwa musulmi, mun fa sani ya ku bayin Allah gaba ɗaya, baiwa ɗabi'o'i ne na musulmi. Karimci halaye ne da tada ta musulmi. An hori musulmi da ciyarwa, shi yasa Ubangiji ya ce, ku ciyar daga abin da mun ka arzikta ku gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku. To tun da haka ne, ya ku ‘yan uwa musulmi, shin yana yiwuwa mu ƙyale ‘yan uwanmu cikin mawuyacin hali, cikin halin ƙaƙanikayi, ba mu taimaka masu ba, ba mu yi masu jinƙai ba, ba mu yi masu alkhairi ba? Abinda aka gudu, dan Allah, in baka ɗebi abinda Allah ya baka ka taimaka ma wani ba, to akwai wata rana wadda abin nan za ka bashi. Akwai ranar da mutum zai ce, ya Ubangiji, me ya hana ka jinkirta mani zuwa wani ajali na kusa in yi sadaka in zama cikin mutanen ƙwarai? Don uwa musulmi, Allah ya yabi masu ciyarwa, ya yabi muminai, kuma ya ɗora masu wani nauyi su muminai. Yake wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum. Muminai fa su ne waɗanda cikin dukiyar da Allah ya ba su akwai wani rabo, akwai wani kaso wanda za su ɗiba su bayar da mai roƙo da wanda bai iya roƙo. Ya kamata a kasa mutane kashi. Wani yana iya zuwa in ta yi tsanani ya roƙa, wani shi ko yana nan cikin talaucin ba ya iya roƙo, bai saba ba, ya zauna bai ci ba, gidan shi ba a ci ba, amma bai iya cewa komai. Ya ku ƴan uwa musulmi, Ramalana zai shigo mana, muna ganin halin da muke ciki, muna ganin halin da ƴan uwanmu suke ciki. Manzon rahama alaihi salatu wassalam yana cewa a cikin wani hadisi, wane ne daga cikin ku wanda dukiyar magadin shi ta fi soyuwa gare shi duka bisa ga dukiyar shi? Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ai babu wani ɗaya daga cikin mu face ya fi son dukiyar shi bisa ga dukiyar magadin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma sahabbai, ya ce to abinda ba dukiyar mutum abinda ya gabatar, amma abinda a dukiyar magadi wanda mutum ya bari. Kenan yanzu abinda ka ɗiba ka yi taimako, ka ciyar, ka agaza, to shi an naka yana cikin ma'auninka. Allah zai renan maka shi, ya yi maka kiwon shi, ya ƙara lullunka maka lunkin balunki. Amma abinda ka bari, wanda kuma kamar shi ka fi tattali da, amma wannan na magadanka ne. Ɗan uwa musulmi, Annabi mu alaihi salatu wassalamu yana cewa ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga wuta ko da da tsagin dabino. Kaga sadaka ba ta da kaɗan, taimako ba shi da kaɗan, agaji ba shi da kaɗan. Ka dai tashi ka yi gwargwadon ikonka. ‘Yan uwa musulmi, Ramadana na nan tafe insha Allahu, amma fa ‘yan gudun hijira suna nan birjik, sun baro gidajensu, sun baro gonakinsu da rugagensu da tungagensu, sun baro inda sun ka saba. Wa zai taimaka ma waɗannan bayan Allah wajen abincinsu da abincinsu da suturarsu da ara masu wurin zama da kulawa da su? Shin wai irin waɗannan 'yan gudun hijira birjik, abin tambaya, ina halin karatun 'ya'yansu da kulawarsu da tarbiyyar 'ya'yansu? Yau ina halin rayuwarsu? Mafi yawansu manoma ne da makiyaya, ba su da albashi a wata, balle su ce duk inda suke a jeho musu albashi ta waya su je su cire. Ba su da albashi, noman ya gagara, kiwon ya gagara, rayuwa ta ƙuntata. Wasu suna da ɗan kasuwanci, jarin ya kare. Tsananin tsada tasa yau ko mai aiki ƙarami Ina zai jefa kan shi in ya kwatanta albashin da zai karɓa da abin da a gaban shi na abincin iyalansa, lahiyar iyalansa, makarantar iyalansa? Ba ɗan ƙaramin al'amari ba ne. ‘Yan uwa musulmi, yana yiwuwa irin waɗannan 'yan gudun hijira a ƙyale su suna kwana bisa ga tituna, a ƙyale su a hukumance ba a ɗauki matakin tsugunar da su ba. Suna da fa haƙƙi, ‘yan uwa, wallahi suna da haƙƙi cikin dukiyar ƙasa a yi masu tanadin tsugunar da su. Wannan kuma shine ƙa'idodi na duniya gaba ɗaya. Kuma a je a taimaka masu gwargwado, sannan gwamnati ta kira mutane su ma su agaza. Gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta, an san abubuwan da a gaban gwamnati da yawa, sannan al'ummar mu inga duk sanda ana yi gwargwado, to a ce ana zuwa ana taimaka masu. Duk ɗan gudun hijirar da ka gani, ko da da safe ka kai mashi ti da biredi da wainar ƙwai, da rana ka kai mashi wake da shinkafa da doya da menene, da daddare ka kai mashi tuwo da nama, ya hi son in matsalan nan ta kuraye ya koma tungar shi ko rugar shi ko ƙauyen shi ko me, wallahi ya hi ‘yanci a can duk abin da ka kai mashi nan ne. Yana son ya koma gida ya samu ‘yancin kanshi, domin duk mai ‘yancin kanshi ya koma bai da ‘yancin kanshi, to ina ka gani? ‘Yan uwa musulmi, wallahi wasu ‘yan gudun hijira ba su da abin da za su kama haya, to kuma ga su lalura ta kai da su daga wurin da suke sun zo cikin garuruwa. To ya halin wayannan? Ga Ramadana zai zo, yaya za a yi da wayannan? Shin mu za mu shige cikin gidaddajin mu ya zan babu ruwanmu da matsala wayannan? Mutum nawa? Akwai waɗanda ka yi, Allah saka musu da alheri. Ba akwai wanda muka san ya ware gidajen shi da waɗanda bai gyara ba da komi, ya ce a saukar da 'yan gudun hijira. Akwai waɗanda suna ƙoƙari, wasu a cikin gidajensu da sauransu. Mutum nawa zai ga cewa lalle lalle ya wajaba ya tashi tsaye ga cewa ya ba da gudunmawa, ya taimaka? Hijiran nan yadda ta faru gare su, kai ma tana iya faruwa gare ka. Allah kaɗai san mutanen da a cikin birane suna cikin jin daɗi, suna cikin gudanar da rayuwarsu, yau sun zama 'yan gudun hijira. Yau ku kalli 'yan Falasɗinu, 'yan Gaza, waɗanda a cikin waɗannan birane, birnin Gaza, Khan Yunus, Rafa, ina, yau a wayi gari sun wayi gari 'yan gudun hijira. Yau an wayi gari a cikin gari ana baro gefuffukan garin, ana baro gefen gari, ana gudun hijira daga gefen gari zuwa cikin gari. Mutum ya gina gidan shi, amma dole ya baro gidan shi saboda halin da ake ciki, ya koma ɗan gudun hijira. Wani ya koma haya ko aro. Iyakar tashin hankali a ce kana da gidanka, a ce ka dawo gidan aro ko ka dawo gidan haya. Gidan da zaka samu bai iya kai gidan da ka baro. Ya ku ƴan uwa musulmi, azumin Ramadana yana fuskanto mu, ga waɗannan matsaloli gabanmu, ga waɗannan halaye da mun ka sani gabanmu. A tashi tsaye a ga cewa an yi abin da an ka yi. Subhanahu wa ta'ala yana cewa in kun bayyanar da sadakoki ma da ita, in kuma kun ɓoye sadakoki kun ba talakawa, to shi alkhairi gare ku, kuma Allah na so. Ubangiji na cewa wa zai ba Allah rance, rance mai kyau ya lullunka mashi? Taimaka rancen nan ba Allah za ka ba shi Allah shi adda khaza'inus samawati wal ard. Wane kai ni a gare ka? Kowa kake da gwamnati da biloniyoyi da mimi a gare su. Ba Allah ka son su kai mashi ba. Duk inda Allah ya ce ayi gudunmuwa, har zakka wa ga da farilla wajibi, to cewa ka ɗauka ga waɗanda za ka ba, ko qara'u da masakin da wa da wa da wa. Ciyarwa bayan Allah za ka taimaka ma ‘yan uwa na zumunta, maƙwabta, sauran bayan Allah da a cikin halin ƙaƙanika yi. Jinƙai, aikin jinƙai a musulunci, ko wanda ba musulmi ba in ya shiga cikin halin ƙaƙanika yi, to ya halatta a yi mashi aikin jinƙai, a taimaka mashi. Sannan mutumin da musiba ta kora, dole a tarba mashi. Kwana-kwanan nan Musiba ta kori 'yan uwanmu a wasu yankuna nan masu makwabtaka da Nijar. Ina sun ka faɗa? Cikin jamhuriyar Nijar. Shi yasa kwanaki mun kai tsaye, mu ba mu yarda a raba mu da Nijar ba. 'Yan uwanmu ne, abokanmu ne, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, addinin mu guda da su, jinsin mu guda da su. Baya da za a yi ɗan Nijar ƙaddara ta sa ya shigo Najeriya a wanga yanki ne namu a ce hita, ko a ce mu kai ba ɗan ƙasa ba ne, ba ruwanmu da kai. Haka kuma ɗan Najeriya ba zai taimaka ga duk abin da ake ciki. Ba su koro 'yan uwanmu ba, sai sun ka ci a arabi da su su zanna, ba su koro su ba, saboda ai an san duk abin da ka faruwa bai shahi talakawa ba. Talakawa alaƙar su waɗida tana nan tare da jamhuriyar Nijar da sauran 'yan uwansu musulmi. Kai ka san musiba in ta zo, kai ka san kuma ka yi Nijar da kai Filato, ko ka je Benue, ko ka je Taraba. Wallahi ko shekarun jiya wani ya bugu waya, yana gudun hira, ɗan Zamfara Taraba, ya ce, "Malam, wallahi zanna muke dai, mu ba mu jin daɗi, mu dai Zamfara nan dai muka so Allah ya ba da zaman lafiya." Ya ce Taraba nake zanne, kuma duk inda nake zanne cikin Fulani ne, amma wallahi dai ban jin daɗin rayuwa. To kaga irin waɗannan abubuwa haka suke. To ya waɗanda Allah ya hore ma daga falala, ya waɗanda har Allah ya kira cewa ka ciyar, ya ma baka abin da zai cewa ka ciyar. Ya kamata kowa ya ga ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ciyarwa da taimakawa. Kada ka shiga cikin waɗanda Ubangiji ka cewa ga ku ana kiran ku ku ciyar saboda Allah, amma cikin ku akwai masu rowa. Kai lauma ka ba ka yamma wani, kai ba ka ba da gudunmuwa, kai ba ka ba da jinƙai. Wanda ya rowa to ya yi rowa madadin kanshi. Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku a talakawan. Shi a wurin Allah tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci da kowa fakiri ne, talaka ne masu buƙata wurin Allah. Sai Allah ya ce in kun ba da baya, kun ƙi taimako, kun ƙi agaji, za a canza wasu mutane waɗanda ba ku ba, sannan ba za su zamo irin ku. Ya ku ƴan uwa musulmi, Ramadana na nan tafe insha Allahu. Da yawa wasu na can kwanta a cikin shimfiɗa, wani fa bai da abin zuwa asibiti, an ce je asibiti, bai da abin zuwa asibiti. Wani yana can asibiti babu abin sayan magani. Da yawa mai yunwa namiji da mai yunwa mace daga cikin musulmi suna neman agaji daga 'yan uwansu, suna miƙa hannun bara, suna neman wane ne zai koyar da yunwarsu, wane ne zai riƙe tsiraicinsu, wane ne zai tallafa masu. Ɗan uwa musulmi, Ramadana na tahe, wasu suna nan bashi ya daddaɓe wuyayensu, sun waye gari la haula lahum wala quwwa. Wasu har gudu suka yi saboda bashi, dole su gudu su bar gari, suna son zaman gari, su ba gudun hijirar fitina ba ce, bashi. Wasu jari ya kare. Yau ‘yan kasuwa sun sanya da aka gudanar da kasuwanci. Ina tsammanin cikin ɗan kasuwa 100, ƙila 70 ɗaya ba su cin bashi, su adda jarin kansu. 30 sun 30, 70 adda jarin kansu, 30 sai sun ci bashi, ko ma adadin ya yi haka. Ga 'yan kasuwa na sai an gama da bashi. To wani ya an so kayan mutane sun kare. Allah kaɗai san auren da yana nan yana rabuwa, mace ta ci bashi miji bai sani ba. Akwai matar da ta san za ta je kotu, sai ta roƙi mijin cewa akwai wata sadar da zumunta, don Allah ya bata sati 2 za ta je sadar da zumunta. Ashe ɗaure ta za a yi, ta san rannan ɗaure ta za a yi. Ta je sati 2, shi mijin yana ɗaukar tana unguwa, ashe tana gidan yari. An yi ƙararta can saboda ta san inda ta ci bashi, can an kai ƙararta. Dan uwa musulmi, Ramadana na nan tahe, da yawa ‘yan uwa musulmi ana cikin la haula wala quwwa. Ramadana na nan tahe, ‘yan uwan musulmi na Falastinu suna cikin bala'i da fitina. Gaza tana nan mahsura, mazaluma, ana zubar da jinin musulmi ba dare ba rana. Cikin satin nan abinci an ka zo ma 'yan Gaza masu yunwa, abinci an ka zo masu, suka yi layi. Sojojin Isra'ila suka ce Suka kori 'yan sandan Gaza na Falasɗina na Hamas, suka zo su za su yi tsaron abincin, su za su sa, amma wurin rugogowar mutane su samu abincin nan su sa baka, sun ka halbe mutum 100 da wani abu, kuma an ka ƙare, an ka kwashe gawakin su. Kuma duk abin da Amerika ta ce kare kai ne, inda ba su yi haka nan ba, ana tsoron a taɓa sojojin na Isra'ila. Amma fa ba mai reza. Wani ɗan jarida ba musulmi ba ne ya ce mutanen nan ba mai reza, ba mai wuƙa, ba mai sanda, mutane ne masu da yunwa an ka kashe su. Amma da yake masu uwa a murhu ne, ba a yi komi ba. Ya ku ƴan uwa musulmi, watan Ramadana na tafe, ga harkar tsaro dai ana ta fuskanta abin da aka fuskanta. Ƴan uwanmu da an kai garkuwa da su suna can, shin haka za su Ramadana? Ya isalin azumin Ramadana gare su? Ina sahur, ina buɗe baki? Shin za su yi sallar tarawihi can? Za su saurari tafsirai? Kai ƙaddarta mutumin da addaji, inda ma manyan mutane ne, to har da yara, kai har da mata, har da tsofaffi. Kowa ya ƙaddarta yau abin nan ku ciwo gare shi. Ƙaddarta ɗanka wanga da kaka so ka kashe ma kuɗi a ce yana daji. To mafi muni ma a ce matarka ko mahaifiyarka ko ɗiyarka, ga inda ba za a kula da huruminta ba. Ai an sani dai in jami'an tsaro ne an ka ce matarka ko ɗanka ƙaddara ta sa yana wurin 'yan sanda, to alal aƙalli dai ka san inda yake. Ba dai za a je a keta alhorman mace ba, to amma wurin da ana iya keta alhorma a irin wannan lokaci, waɗannan mutane waɗanda suka yi garkuwa da 'yan uwansu, 'yan uwanka na jini, abokan zama, dukkan ku jikokin Annabi Nuhu, jikokin Samu, ɗan uwanka da kuke ƙasa guda shekara da shekaru, a ce ka kama shi ba gaira ba sabab, ka kai shi daji, wani bai da abin da zai biya ka. Wace irin doka ce ka hawan wanda Ubangijin da ya halicce mu cewa yayi wanda adda dama? Yanzu hajji nan da ya ce ya farlanta, walillahi ala nasi hijjul baiti. Da Allah jama'a, wanda duk bai ci hajji ba, kowa biya kujera. Wanda bai da kuɗin kujera ba, bai da miliyan 4 da wani abu, hajji ya hau kan shi? Allah cewa wanda bai da, babu yadda za a yi. To a jama'a, an ɗaure wanda ba shi da sama da ƙasa, yana can ɗaure cikin daji. Don Allah, in wannan kira ya isa ga waɗannan mutane, ku ji tsoron Allah, ku tausasa, ku sako bayan Allah nan su dawo gidajensu su yi azumin Ramadana. Mai yawa wannan yayi dalilin Allah ya gafarta muku, ya ba ku ikon tuba. Ko Isra'ila an taɓa gani da azumin Ramadana ya zo bara, ta shiga gidan yarin ta na zalunci, ta ce a sassaki wasu su je gida su yi azumin Ramadana. Isra'ila, uwar kafirci da ta'addanci a duniya. To don Allah ku sako ƴan uwanku, don Allah muna roƙo. Sannan don Allah masu kashe mutane wanda bai ji ba bai gani ba, don Allah a bari. Don Allah a bar kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Babu ran da za a magance ɓanna in ana kashe wanda bai da laifi. Shi Allah sai ce to bari in ba ku baya. Tunda dai shi ya ce wala taziru waziratu wuzra ukhra. Laihin mai laihi ba tawon wanda bai laihi ba, wanda ya laihi shi ya yi laihi. To mutum bai laihi ba an tare shi, an kashe, an yanke shi. Shin ana ganin wanga al'amari sai Allah ya ce to shikenan? Kashe alhormin mumini guda a wurin Allah ba ƙaramin musiba ba ce. Don Allah a bar wannan ne, a fuskanci mai laifin da bai bari ba. Allah shi ya ce ya ba da izini, faman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Lalle Allah ya yarda duk wanda ya maku ta'addanci, ku tashi ku yi mashi irin yadda ya maku. Wannan Allah ya ba da dama. Amma dai mutum a tare bisa ga hanya, a ya kamata duk lahiyayye ya zama yana tahiya cikin Najeriya, cikin jihar Zamfara, Sokoto, Kaduna, lahiya lau kake, ka san ba mai laihi kake ba. Ka shiga mota inda duk kaka so, limaza a baka da laihi. Ka haɗu da duk wanda kaka so ka haɗu don baka yi laihi ba. Ba bahilla ce kake ko ba haushe, to baka taɓa kowa ba, baka ci dukiyar kowa ba, to shike.
To don Allah a bayyin wannan, don Allah a bar wannan, don mu samu sauƙin Allah. Sannan waɗannan mutane don Allah su tuba. Saboda mu mun san abinda Allah ya karantar da mu cikin Alƙur'ani na cewa babu azzalumin da yake ƙarfin Allah. Babu wata, ba magana wai wani azzalumi ko na ɗan gungu ba, ba a taɓa wata ƙaƙƙarfar gwamnati ta zalunci ba face Ubangiji ya kare ta. Ya Ubangiji ya ma'adawa su da an ka ce masu Allah sun ka ce man ashaddu minna quwwa. Kai annabi je ka gaya ma Allah wahi mu tsananin ƙarfi. Yace ba su san Allah da ya fi, suka ce to Allah ya zo. Su da Allah ma sun ka ce suna iyawa. Hankalin annabi ya tashi, amma ran da Allah ya waiwai musu, ana tsammanin shin mala'iku za a sauko musu ko bi? Ubangiji ya ce a'a, wata baka guguwa ce ita na aika musu. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyati ayyam. Shikenan har Allah ka tambaya fa hal tara lahum min baqiya, ko kaga saura? Kai wallahi duk mai gani yayi ƙarfin kowa ya kama kai, baka yi ƙarfin kowa ba. Shi Allah in ya waiwaye kai yanzu yanzu ne zaka kai ƙarshe. Shi yasa muka wa'azi, shi yasa muka jawo muku hankalinku, yan uwanmu kuke, ku bar wannan sana'a, ku bar wannan ta'addanci. Mai sana'a informa ya tuba ya bar wannan sana'a. Ka kira a lahanta ɗan uwanka ko a saci dukiyar ɗan uwanka, kai da an ka ce ma in ka sai dukiyar sata to kai ɓarawan ne, in ka sai dukiyar ƙwace ko ta fashi kai ma ɓarawan ne, kuma ka taimaka a yi ɓanna bisa bayan ƙasa. Don Allah a bari, don Allah masu mugun aiki su bari a tuba, mu samu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Damina na huskantowa, a samu a yi noma, a samu a yi kiwo, a samu al'amurra na tattalin arziki su dawo a cikin wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu. Ba Allah a bari. Daga ƙarshe muna rufe maganar mu ga abin da ke faruwa a jihar Kano. Falillahi alhamdu wal minna, akwai wani kira wanda ɗan uwa Dr. Gadon Ƙaya ya gabatar. To ina ganin ni sai in ce to wannan kira da ya yi, ni na goyi bayan wannan kira da ya ga gwamnatin Kano da kuma ɓangaren Sheikh Daurawa. Wannan abin baƙin ciki ne ƙwarai, duk Najeriya ba a san wani ma'aikacin Hizba wanda ya kai Daurawa ba, duk Najeriya, wanda Allah ya ba hikima da jajircewa. Kuma Daurawa ɗaya an ka san yana cikin aiki an ka samu canjin gwamnati, dare guda an ka ce an sauke ka, ba a taɓa jin ya hau mimbari ya ce an sauke ni ba, ya mai da martani ga wannan gwamnati, sai kama ya koma makarantar shi da wa'azi ya ta da'awar shi. Ana ta jira a ji yaushe zai mai da martani ga gwamnatin da ta ce ta sauke shi, kuma dalilin sauke shi ana zargin yana tare da waɗannan. Jama'a, aikin Hizba wallahi tallahi dole ne. In an ka ce ba za a yi aikin Hizba ba, to bala'i a saurari bala'i daga Allah. Wallahi Hizba dole ne, Ubangiji cewa dole a yi Hizba. To ko da an samu kuskure wurin gudanar da aiki, yadda ya kamata a fuskanci da al'amarin yake, wani abu ne wanda shawara da mai girma gwamnan Kano kawai sai ya kirawo shugaban Hizba, akar makallahu, wurin gudanar da aikin nan na samu wani abu, amma dai kafin nan mai girma gwamnan Kano ya jajanta ma Sheikh Aminu Daura bisa ga ɓacin zagi na ƙasƙanci da wata 'yar TikTok wadda ta yi ma kai, kowane ne an kai ma wannan zagi sai ya girgiza. Amma Malam Aminu Daura bai hito ce komai ba ga zagi, shi dai ce aka bari dai ta tuba. Duk wanda ya saurari zagin da wannan yarinya ta yi ma wannan malami, amma ya ƙyale, bai ce ma almajiran shi ku ɗauki mataki ba, bai ma yi magana cewa ta zage ni ba, ta ci min mutunci, duk zagin ƙasƙanci da walaƙanci to ta yi ma wannan malami. Amma dai sai tsaya bisa ga aikin shi, ya ce sai dai ta tuba, ya kama ta aikin shi ya bada ita ga kotu, ba shi alƙali ba, kuma ya bada ita ga kotu. An kai ta gidan yari, da bayan hitar da ita an kai ta wurin asibitin mahaukata. Malam ya ƙare nashi. Ko da an samu kuskure wajen yin aikin Hizba, duk wasu jami'an tsaro suna yin kuskure wurin aikinsu, 'yan sanda sukan yi kuskure wurin aikinsu, sojoji ma suna yin kuskure, a yi magana a kawo kwamitin bincike. To da abin da ya shawara sai shi mai daraja mai girma gwamnan Kano ya kira malam, Allah ga ta malam, Allah dai saka maka da alheri ƙoƙarin da aka, kuma don Allah ga ka damu bisa ga wannan shedaniyar yarinya, ga ka damu ga ta malam, sai mun hukuntar da ita, tana kotu.
Sai an yi mata hukunci da duk wani irin ta. Amma don Allah ka sa ka ƙara tsawatawa, na ga wani yanayin aiki da an ka yi, ga matsala, ga matsala. Dole malam ya ɗauki gyara, kowa yana kuskure. Ina ganin insha Allah da an yi haka. To shugaban Hizba yana Kaduna wurin aiki Hizba. Sun je Kaduna da majalisa a je a yi tsarin gana cewa in za a ɗaura aure a yi abin nan ɗin awan nan saboda illolin da ka faruwa. Yana can kawai sai ya ji labarin gwamna ya dawo, sai ya ji martanin da ba haka ya kamata ba, ba haka ya kamata a mayar ba. To amma dai duk da haka, tsakani da Allah ba mu goyon bayan Sheikh Daurawa ya bar wannan aiki tunda da yana da rayuwa. In ya koma ga Allah wannan kuma shi kenan. Kuma ya yi ƙoƙari ya yi aiki, duk mutanen Kano masu son Allah sun gani. Babu ruwanmu da cewa wannan yar TikTok ko mutum miliyan nawa a tare da, to mutum miliyan nawa a tare da shedan, mutum miliyan nawa a tare da shugaban gurguzu na China na abin nan rashin lane ɗin nan da wa mutum miliyan nawa a tare da su. To miliyan nawa a tare da ita, a zo a ƙirga miliyan nan, alarammomi ne, hafizan alƙur'ani ne, malaman ilimi ne, shehunan malamai ne da liman, a gaya man tana da liman guda. To aikin banza. Duka wannan Allah ce walakin na aksaran nasi, aksaran nasi. Guguwa. Kuma dan uwarta ta hito ta goyi bayan ta, wannan duk ba shirme ba ne. Ai mahaifinta bai fara hitowa abin da ta kai. To alal aƙalli muna kiran da shi Dr. Gadon Ƙaya yayi, ko yanzu shi malam yayi hankuri, mun hisu haka nan, ya ci gaba da aikin nan. Yayi hankuri ya ci gaba da aikin nan, kuma gwamnan Kano ya kira malam su zauna su da sai aikin Allah ya kai, ana iya kirawo shi a bashi hankuri, sannan an samu rashin fahimta. Domin da a ce ba haka an kai ba, insha Allah da wannan matsala ba ta kasance ba. Muna roƙo ga Allah ya taimaka ya kawo ƙarshen wannan matsala wadda take faruwa ga Hizbar Kano. Nan sun ka zo sun ka koyi aikin Hizba, amma yanzu can muka zuwa a koyo gare su. Sun wuce mu wallahi. Sun wuce mu ga aikin Hizba a Kano. Allah kana jin maganar mu, kana ganin wurin da muke, kana sanar da sirrin mu da bayanan mu. Muna kai ƙara abin da bai koyuwa gare ka na halin mu da halin da ƴan uwan musulmi suke ciki, ka kuranye mana bakan cikin mu, ka kware mana musibobin da muke ciki. Wannan Ramadana da muka fuskanta, kafin shi Allah ka ɗauke mana da tsananin talauci, da tsananin tsada, da tsananin musibobi, da garkuwa da mutane, ka kwancike waɗanda aka yi garkuwa da su, ka kawo mana ƙarshen ta'addanci da masu ta'addanci. Ya Allah, kai ne assalamul mu'min. Allah ka amintar da mu a jihar Zamfara da jihohinmu da ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya, ka ‘yantar da mutanen Gaza da Falastinu da sauran mutane, ka kawo zaman lafiya a Sudan, ka kai ƙarshen musibar da suke ciki, ka ba mu mahita cikin duk halin da muke ciki, ka ciyar da mu daga yunwa, ka amintar da mu daga tsoro, ka kawar mana da matsananciyar tsada. Muna roƙonka zaman lahiya ga mamme, ka taimaka mana. Allah, shugabanninmu da jagororinmu ka yi musu muwafaka bisa ga abin da zai zama mahita gare mu, ka sanya musu imani da tausayi, ka ƙara musu imani da tausayin talakawa, ka daidaita su ga abin da zai tabbatar mana da zaman lahiya a jihohinmu da ƙasarmu, ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum.